Za a musulunci daidai, to kuwa lalle lallai ba yadda za a samu rashin tsaro a ƙasashen musulmi. In dai za a musulunci daidai, in dai sunna ce za a yi ta daidai, ba yadda za a yi a samu talauci, ba yadda za a yi a samu rashin kwanciyar hankali, ba yadda za a yi a samu wani irin abubuwan da suke faruwa. Da abin da suke faruwa a Najeriya, da abin da suke faruwa a sauran ƙasashe a inda musulmi suke. To, saboda haka babu mafita yanzu illa kawai a kama ɗariƙun sufaye. A sanda ake riƙe da su, ba a yi watsi da su ana sanyi-sanyi ba, wannan irin abubuwar kururuwar kai Iblis ta zo haka, mutane duk jikin sai ya sanyi, sun ɗauka kamar gaske ne. Su kuma ɓangaren sufaye su ba su damu ba. Su ba zancen duniya ce gabansu, su ba kuɗi ne a gabansu ba, su ba ɗaukaka ce a gabansu ba. Duk inda wato ya zama a ta faɗi sha, duk sanda abin duk da ya sami sun san daga Allah ne kawai. Shikenan, kuma babu yadda za a yi duk wani ƙoƙarin ka ya kasance ka samu arziki fiye da yadda Allah ya nufa dama za ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu nan mala'ika Jibrilu yake gaya min cewar, kamar yadda yake cewa wato nufiza an rau'i, ke gaya min cewa babu yadda za a yi mai rai ya mutu akwai sauran wani abu na arziki ko sauran wata lauma guda ɗaya ko cokali ɗaya na abinci ko wata ƙwaya ko mukulwar ruwa bai shanye ta ba. Saboda haka fa ajamilu at-talaba, ku kyautata nema, abu hanya kyakkyawa neman arziki. Hanyar da ka bi mummuna ka samu, in ka bi kyakkyawar ma ita za ka samu. In ka bi mummunar hanya sai ka samu miliyan 1 misali, kana ganin ai ƙoƙarinka ne, to wannan ɗin rabonka ne dama. In ka bi kyakkyawar ma ita wannan miliyan ɗin za ka samu. Wannan kuwa fa sai an maka hisabi, kuma sannan ka saɓa wa Allah da manzansa, ka bi mummunar hanya wajen neman abinci bayan ya hana, bayan sun hana. To saboda haka dukkan wanda ya abinda Allah ta'ala yake cewa waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda duk ya ji tsoron Allah, to duk halin da ya shiga ku Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo masa mafita. In dai ka ji tsoron Allah, me tsoron Allah? Dukkan abin da Allah ta'ala ya hana ka hannu, hani ne. Dukkan abin da Allah ta'ala ya ce ka yi kuma ka yi yadda za ka iya, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah yadda za ku iya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, in na hore ku da wani abu ku zo da shi yadda za ku iya. Kenan duk wani abu wanda ya kasance na haramu, shi wannan gaba ɗaya ake so ka bari. Duk wani abu wanda ya kasance na alkhairi ne, na umarni ne na Allah subhanahu wata'ala ko umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zo da shi yadda za ka iya. To in za ka wannan, in ka zama ka, to dukkanin halin da ka samu kanka, to Allah kuma zai kawo maka mafita dandana. A halin talauci ka samu kanka, ko a halin a tsoro ka samu kanka, ko a halin yunwa ka samu kanka, ko a halin rashin aiki ka samu kanka, ko a halin rashin aure, ko a halin rashin haihuwa, ko Ko a halin rashin lafiya, ko a halin ɓacin rai, ko a halin baƙin ciki, in dai ka ji tsoron Allah, to Allah ta'ala ya ce shi kwa zai kawo maka mafita dandana. Kuma sannan ya ce wayar zuƙuhu min haisu la ya hatasi, kuma Allah ya arzuta shi da abin da yake nema ɗin ta inda baya tsammani, ya ba shi arzikin ta inda baya tsammani, ya ba shi lafiyar ta inda baya tsammani, ya kuma kawar masa da tsoro ko abin tsoro ko abin razana ta inda baya tsammani, ya kawar masa da talauci ta inda baya tsammani, ya kawar masa da jahilci ta inda baya tsammani. In kuma nema yake, ya bashi ta inda baya tsammani. Haihuwa yake nema, aure ne yake nema, namiji ne, mace ce, bazawara ce, budurwa ce, ka taɓa yi ba ka taɓa yi ba, sai Allah kawai sai ya baka ta inda baka tsammani. To amma mutane sun bar maganar tsoron Allah ɗin. A'a, su da kansu ne suke so su yi wa kansu arziki, su yi wa kansu lafiya, su fita daga cikin duk wani abu da yake damunsu. To saboda haka Allah ta'ala ya ba su da iyawarsu. Wannan ce ta sa muka faɗa cikin halin da muke ciki yanzu a duniya. Ai ba wai Najeriya ce kawai ba, duniya ce haka. A Siriya akwai zaman lafiya?
Babu.
A Yaman akwai zaman lafiya?
Babu.
Duk sauran ƙasashen da ake da Lebanon ne, Palestine ne, Isra'ila ne, wannan irin su Ethiopia ɗin nan, Eritrea da Somal, ana zaman lafiya? Nan Najeriya ana zaman lafiya? Ba wani taku guda ɗaya inda za ka taka ka ce nan kam na tsira daga bala'in Najeriya, babu shi a Najeriya. Ko kan tudu ko ruwa, ko kana ɗakinka. Sarakunan nan da ake ta shiga gidajen su ma, wato saboda abin da sai an bari maka kwanta bacci. Kai shugaban jama'ar gaba ɗaya, wanda kai da kai dodo ne ma, gidanka ma tsoro ake a doso shi. Wannan sai a zo cikin dare kawai a kame ka yadda za a kama kaza. Ba fa mai cewa komai. Su jami'an tsaron idan su aka rufe, kurin cewa suka yi, makancewa suka yi, menene menene, Amma dai haka za a zo a kama waɗanda ya kasance suke cin kulawar hukuma ɗin a kan gadonsu, a kama su a tafi da su. Kuma a yi ta yin waya, kuma dole sai an ba da fansa. Haka ita ta faru.
Wani ɗan malama ta shi.
Babu wani minti ɗaya wanda yake faruwa yanzu a Najeriya sai an samu ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa na bala'i. To su bayin Allah, shehunne na tarbiyya, su kuma aikinsu ɗin shine gyara wa mutane zuciyarsu, su koma musu, su koya musu yadda za su ji tsoron Allah ɗin, su zama ko da yaushe suna tare da Allah subhanahu wata'ala. Shugabanni na sufaye, da za a ce abubuwan da aka haramta yanzu kuma Allah ta'ala ya yi izini a yi su, ba za su iya ba. Gaɓoɓinsu ba za su iya ba. Babu wani abu komai ƙanƙantarsa wanda Allah ya hana wanda suke aikatawa. Bari ma abin da ya kasance ma halas ne, Allah ya halasta musu, Ba sa amfani da wannan halas ɗin saboda gudun duniya. Akwai zuhudu, shine gudun duniya. Akwai war'u, abubuwan da Allah ta'ala ɗin ma wato ya halatta maka shi ma ya zama ka karanta. Sai Allah cewa ya kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma kar ku yi ɓarna. Duk likitocin duniya sun yadda kuma sun haɗu a kan cewa kowanne irin abu in dai har ka yi shi fiye da ƙima, to zai haddasa maka cutoci mai yawa, wa'annan cutocin su yi ajalinka. Abinci ka ci halal ne, amma in ka ce za ka ci da yawa yana iya haddasa ma cutar da za ta zama ajalinka. Ruwa halal ne, in ka sha da yawa yana iya zame maka cutar da za ta zama ajalinka. Shinkafa halacce, alkama halacce, makaroni halal ne, taliya halacce, ko? Irin abubuwan nan duk halal ne, amma in ka ci da yawa to suna iya zama ajalinka. To wannan shine abubuwan da su sufaye suke nuna wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ka ci abinci ka raba cikinka uku, ɗaya ya zama na abinci, ɗaya ya zama na ruwa, ɗaya ya zama na numfashi. In ka ce za ka ci abincin har ya cike gurbin numfashi da gurbin ruwa, to shi kenan za ka baƙunci kabari ku kusa-kusa. Philosophers suna cewa da za a tashi duk wanda ya mutu a kabari, a tashe shi, a yi musu tambaya, kai meye da dalilin a mutuwarka? Zai ce na ci abinci ne ya min yawa, ko na yi overdose ne a wani magani, ko na sha ruwa ya min yawa ne. Dukkaninsu, duk wata cuta take faruwa a duniya, wuce gona da iri wajen aiwatarwa da abin da ya zama halas. Allah ya ce kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha komai gashi nan, amma kar ku ci da yawa, ku ci gwargwado. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Muqawqis azim Misr, fir'aunan Misr na wancan lokacin, ya aiko masa da tsarabobi, da akwai kuyanga, da akwai zuma, har da akwai likita. To wannan fa a ce ai likita ne, so a tafi da shi, ba ma buƙata. Mu Larabawa mutane ne waɗanda idan muka fara cin abinci kafin mu ƙoshi muke bari, muna shan ruwa kafin mu ƙoshi muke bari. Wannan ce ta sa ba ma cuta. Saboda haka ne aka ce Ibn Kilda likita ne na annabi zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi shi, ba wai likita ne ba, dai kawai dai haka wani abu ya faru hakan na cikin sahabbai yakan duba lafiyarsu. Shahararre ne, likita ne. An ce annabi ne ya faɗa, an ce shi ne ya faɗa. Al-ma'ida baitud da'i, wato uwar hanji timbi, nan ne matattarar cuta, nan ne gidan cuta. Duk wata cuta daga timbi take. Inda za a kawo hanji a baje, za a nuna maka kowace cuta, cutan nan a ka take, a ƙafa take, a ina take, a ido take, a ina ne. To za a gaya maka cewa wannan cutar ga daga inda take, daga hanji ne. Ina da littattafan irin waɗannan, kuna so wata ran sai na nuna muku.
Ko yanzu ma suna nan. Wani zai nuna na ma kowace cuta ga daidai gurin nan a jikin hanji a nan take. To saboda haka dole in dai ana so a samu shugabanni waɗanda suke da tsoron Allah, masu kuɗi masu tsoron Allah, sarakuna masu tsoron Allah, malamai masu tsoron Allah, jama'a wanda suke da tsoron Allah, dole sai an koma koyarwar sufaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sufin farko, dan ku saboda aikinsa ne ake koya a sufanci, shine al-ihsan. In ku ba haka ba, babu wata koyarwa wacce za ta iya gyara duniyan nan a yanzu, ta yanzu ma kuma ballanta na ta nan gaba. Saboda haka matasa da waɗanda ƙila suna ganin kamar waɗanda ba ɓangaren sufaye ba su ne kaman wato musulmi na gari kaza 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 kaza, ya kamata su dawo daga wannan rikiyar. In suna son zama lafiya da kwanciyar hankali, su rabu da duniya lafiya, kuma su je su sadu da Allah subhanahu wata'ala lafiya, to ya kamata su rungumi wannan tafarki na sufaye. Ban taɓa wani kira ba wanda ya taɓa ji ina kira wai a shiga ɗariƙa ko a yi sufa, a'a. To amma wannan amana ce. In ne shiru to ban sauke amana ba. Saboda ga ta nan, faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. Addinin musulunci ma gaba ɗaya ba an ce dole ba ne, wanda ya ga dama ya yi musulunci, wanda ya ga dama ya yi kafirci. La ikraha fid din, ba dole ga addini. Saboda haka mun faɗa, wanda ya ga zai yi, wanda ba zai ba oho. Amma na tabbatar akwai wanda zai amfana da abin da mata, ko da mutum ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ya shirya da kai ya fi a baka dukiya irin ta da humrin ni'am, kamar ka ce dukiyoyin duniya a yanzu. Abin da muke faɗa kenan, addinu an nasiha. Shi addini nasiha ne. Nasiha ga Allah, nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasiha ga shugabanni, nasiha ga malamai, nasiha da ga sauran mutane. Saboda haka mu dai mun faɗi abin da muka sani shine gaskiya, wanda kuma ya gaza cewa ba haka ba yana iya canzawa. Shan koko, ɗaukar kaman jam'iyya ne, kana shiga wani, kana shiga wani. To amma fa duk abin da ya same ka, kai ne ka jawo kanka. Shi kenan, ai ba wani abu ne, ai ba wai ai na kan ba ta ɗauka.
Ta ɗauka.
To ai na ga sai ka danna, ka danna.